Sallama ya ce wanda ya ci naman raƙumi ya sake alwala. Aka ce to wanda ya ci naman akuya ko tinkiya fa? Sai ya ce sai in ya so. Yanzu wannan hadisi ƙarara yana tabbatar da cewa cin naman raƙumi yana karya alwala. Nan ma da suka tashi sai suka ga sun yanke shawarar ba su yarda da wannan hadisi ba, sai suka ƙirƙiro wata ƙarya, suka ce a'a, an yi wa'azi ne bayan sallar magariba kafin isha, sai wani mutum sai ya tusa, amma sai ba a gane shi ba, gashi an ji warin tusa. To tsoron ka a tona mishi asiri, sai Annabi ya shiga cikin gida, sai ya fito da naman raƙumi, sai raba wa dukkan jama'ar da ke cikin masallacin, sai ya ce to duk wanda ya ci naman raƙumin nan ya sake alwala. To kun ga a ƙarƙashin wannan fahimtar da suka kawo ta ƙarya ta ƙarshe, ya nuna kenan cin naman raƙumin can ba shi ke karya alwala ba. Wannan an yi hikima ne, an suturta wa wani. Wannan maganan ma Nawawi da ya zo cikin sharhin Sahihu Muslim ya ce ƙarya ce, maganar banza ce. Nassin hadisin Annabi ya tabbatar da cin naman raƙumi na karya alwala. Iyakar magana kenan.